Wuce kowa bibita, annabi dai ya bibita.
Fifita, fifita.
Farkon lamari Allah wuturi wadani.
Ya fifita.
Kama ni gwani kai manoni rahamani.
Ya fifita.
Babban shani waƙar masanin rabbani.
Ya fifita.
Babbar
Ya manzan Allah, ahlan wa sahlan annabi. Ga Muhammadu, manzan Allah.
Ya manzan Allah, ahlan wa sahlan annabi. Ga Muhammadu, Manzan Allah.
Ga Muhammadu. Ya manzan Allah, sannu sannu ɗaga Amina, mai Makan da Madina, sannu sirrin Allah, babban jaka. Ya manzan Allah, ahlan wa sahlan annabi. Ga Muhammadu, manzan Allah.
Ya manzan Allah, ahlan wa sahlan annabi. Ga Muhammadu, Manzan Allah.
Ga Muhammadu. Ya manzan Allah, sannu sannu ɗaga Amina, mai Makan da Madina, sannu sirrin Allah, babban jakadan Allah, mai isa a fadar Allah, a wajen ina yake, dan haskensa ya game malam arewa gudu har yamma har gabas. Sannu dan Abdallah Muhammadu, taimaka mana sayyidina Muhammada. To bismillah, so min zance na, na saka da sunan Allah. Rabbana sarkin kyauta, godiya nake ya jalla. Waƙar ya manzo na ga tabinta yau na kulla. Tunda ni ne imani ko yaushe dogaro na Allah.
Da birnin Ɗaiba. Wanda dai ya bi ka Muhammadu, shi ya dace turba, shi ya dace turba. Ya manzan Allah, amshi baituka na annabi da Hamada.
Ya manzan Allah, ahlan wa sahlan annabi. Ga Muhammadu, manzan Allah.
Rabbana Allah, a cikin salatin da ahlul baiti, har da mataye da sahabban Rasul a ɗaya bati. Masu kushe wannan na har mujaddadai balati. Kamar sabon abba da jiyali mai kan zati. Wani ayatin lada in yasu mai fairati. Gaisuwa ga mai fairati. Da mujaddadin wannan karni Imamul Bara'a mai kare Muhammada.
Ya manzan Allah, ahlan wa sahlan annabi.
Ga Muhammada.
Ga Muhammadu, manzan Allah.
Ga Muhammada. Ni ina godewa Allah bisa abin da ya bani. Darajar manzan Allah na fito da sabon launi. Babu ƙarfi, babu dubara, ku bar wa Rahamani. Rabbana, baiwar da kake man da dodubanta gare ni. Allah da dodubanta gare ni. Ni ina roƙon Allah albarkacin Muhammadu ba ni rabo da fa'ida.
Ya manzan Allah.
Da daraja da ɗahara. Kai ku zo ga zaɓaɓɓen da duka hairuka ya tara. Wanda duk kaga ya ƙi nabi lahi gida nai nara. Wallahi gida nai nara. Rahamar bayin Allah, ra'ufur rahim Muhammadu ga Muhammada.
Ya manzan Allah, ahlan wa sahlan annabi.
Ga Muhammada.
Ga Muhammadu, manzan Allah.
Ga Muhammada. Da mabuɗin alkhairan duniya haɗa da kiyama. Ya amintaccen bayi si da annabin Islama. Na riƙe manzan Allah ko da yaushe ba ni da dama. Mustapha ke. Da daɗin kalma. Sannan ya manzan Allah khairul bariyata annabi ga Muhammada.
Ya manzan Allah, ahlan wa sahlan annabi.
Ga Muhammada.
Rike mana ka tera. Rike mana sosai. Kana samun shan Rike mana. Ka ɗaga hannu kaya ango.
Wannan aya ya yi abubuwa, ya kawo abubuwa kamar guda uku, cewa ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun, wa inna laka la ajrun ghayra mamnun, wa innaka la ala khuluqin azim. Wannan ayan ta kunso abubuwa masu tarin yawa. Batun farko, tana raddi ga al'ummar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tarar, wa'inda su suka kira shi a matsayin majanuni, amma sun yi abubuwan da mahaukata ke yi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya samu al'umman Larabawa, mutum ya kan yi ɗan da cikinsa, ya yi rami, ya rufe ɗan ɗan da rai, tare da cewa ko dabba ba ta wannan, wanda yake gwada aikin hauka ne. Amma su suka yi, suka da kuma suka ɗan fara ma wannan manzo Muhammad Abdullahi sallallahu alaihi wasallam wani tabo na abin da suke yi, ma'ana na junun. Bayan nan wannan manzon Allah ta'ala ya gwada shi ba irin su ba ne ba, domin ya haihi ƴaƴaye, amma ya ɗora su akan tarbiyya da Allah ta'ala yake son a ɗora bayansa a kai tun kafin a yi masa wahayi. Saboda nan ba su daɗe ba duka, amma dai ‘ya'yansa sun sha bamban da sauran ‘ya'yaye, kuma shi ya kula da wa'annan ‘ya'yan nasa, domin babu abin da ya wuce samun ɗanɗa zama ni'ima, babu abin da ya kai ni'ima ta ɗanɗa. Allah maɗaukin sarki ya baka shi, amma saboda hauka a warar da wani wannan ni'iman kamar da ba komi bace ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama akasin wannan ne. Dan haka sai Allah ta'ala ya ce wa inna laka la'ajran ghayr mamnun, kana da lada akan wannan tarbiyyar ƴaƴan da ka bayar. Saboda haka su wa'ancan mutanen su ne majanune, kai akan ni'imar da Allah ta'ala ya maka ba majanuni ba ne ba. To sai abin da yake na ƙarshe wanda nake sai in magana shine wa innaka la'ala khulqin azim. Ya manzon Allah, kana kan ɗabi'u manya-manya. Wayannan ɗabi'u manya-manya, dalilin da ya sanya aka aiko wannan manzon kenan, kamar da yake cewa inna ma bu'istu li utimmama makarimul akhlaq, ni an aiko ni domin in cika kyawawan ɗabi'u. Wannan ta sanya Allah ta'ala ya ce qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Wannan manzon Muhammad Abdullahi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya sha bamban tun yana yaro da abin da Larabawa suke yi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama mutum ne mai kana'a. Annabi sallallahu alaihi wa sallama mutum ne mai tsafta. Annabi sallallahu alaihi wa sallama mutum ne mai haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wa sallama mutum ne mai gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama mutum ne mai riƙon amana. Annabi sallallahu alaihi wa sallama mutum ne mai cika amana, da sauran abubuwa na ɗabi'a kyawawa barkatai tun yana yaro. Wannan kyawawan ɗabi'un da yake tare da su, wannan ta sanya hatta maƙiyansa sai da suka yi mashi laƙabi da wannan kyakkyawan ɗabi'a, suka kira shi da Sadiqul Amin. Wannan abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake akai, sai Allah ta'ala ya ce mu kwaikwaya, qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Manzon Allah shine kyakkyawan abun koyi. Amma iyazu billah, ma al'asaf shadid, cewa idan muka dubi kawukan mu a yau, za ga cewa manzo daban, irin ayyukan da muke yi daban. Ina alkawali yake a wajenmu? Ina riƙon amana take a wajenmu? Ina faɗin gaskiya take a wajenmu? Ina cika alkawali yake a wajenmu? Ina dukkan wasu abubuwa? Kai, hatta tsafta ta sha bamban, ba irin tsafta da manzon Allah ke muke yi ba. Saboda haka idan muka tsaya muka yi tunani da irin wannan hali da muka samu kanmu, ya kamata mu tambayi kawukanmu, wai mu da wani manzon muke koyi? Akalla mu ɗauki abubuwa guda biyu: gaskiya, alƙawari. Gaskiya, alƙawari, wanda sai aka kira shi da Sadiqul Amin, tare da cewa wannan alƙawarin Allah ta'ala ya gaya mana cewa idan dai har mutum ya yi shi, sai Allah ta'ala ya tambayi. Ufi bil ahad, innal ahda kana mas'ula. Saboda ka alƙawali, iyakan fahimta ta kan mutane sun fahimci cewa abinda suke nufi, ake nufi da alƙawali shine sai idan na ce zan yi, na furta da bakina na ce zan yi, sai ban yi ba, shine saba alƙawari. Wannan ko ba haka ba ne ba. Idan zuciyanka ta ayyana cewa za ka yi abu lokaci kaza, ba kai ba, sai an tambaye ka, domin shi Allah ta'ala, inna Allah la yanzuru ala ajsamikum wala suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah zuciya yake kallo.
Tafiya ba ko wani yanayi, wace rana ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi sallah bayan rana ta wuce zawali da nisa? Ba rana. Saboda me? Saboda cika alƙawari. Domin ya zo a hadisi cewa duk wanda ya alƙawari ya karya, ya wani alƙawari ya karya, to bai karya wannan alƙawarin ba sai da ya fara karya alƙawarin Allah. Duk mutum da kaga ya alƙawari ya karya, bai fara karya alƙawarin da ya maka ba, ko ya maku ba, ko ya maki ba, sai da ya fara karya alƙawarin Allah. Wannan manzon Allah ya faɗa. Saboda ka shi ya sanya idan mutum kaga cewa ya ɗauki alƙawari da muhimmanci, to tabbas ka tabbatar da yana cika alƙawarin Allah. Mutum kaga cewa mutum baya cika alƙawari, ka tabbatar da yana saba alƙawarin Allah. Me ya sanya? Mu duba ta ibada, mu duba ta hanyar ibadu. Saboda ka yanzu ga cewa iyazan billahi kana iya samun wani ya kwance shi lokacin sallar asuba sai sanda ya ga dama tashi. Alƙawalin wa ya fara sabawa? Akwai mamakin ya saba alƙawalin mutum. Lokacin wanne ne lokacin azahar na shari'a? Bajin zawal, idan rana ta zawali. Saboda Allah, yaushe da yaushe ake sallah? Mutane yaushe suke yi? Sun cika alƙawari ko sun saba? Wa suka saba wa? Saboda haka ba abun mamaki idan sun saba alƙawarin mutane idan sun yi. Saboda ka al'umma musulmi, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ne domin ya gwada mana kyawawan ɗabi'u. Shi ya sanya ma sai Allah ya buga mashi tambari, wa innaka la ala khuluqin azim. Kai kana kan manya manyan ɗabi'u. Saboda ka da a ce an taɓa samun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da saba alƙawari ko da yin magana ba daidai ba, to da har ƙasa ta nade da wannan abu za a soki manzon Allah da shi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ko da ta fitowa gida a lokacin sallah ne. To muna gode ma Allah madaukakin sarki wanda ya ba mu ikon haɗuwa wannan wurin kuma.